والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa da ya ba mu wannan dama domin tattauna wata matsala mai mahimmanci da kuma tun kuɗe wata shubha da rashin adalci da wasu daga cikin 'yan uwa masu jingina kansu zuwa ga salafiya suke aikata ga 'yan uwansu, ko mu ce da wasu matsaloli na ilimi. Wanda ya duba yanayin da ake ciki zai fuskanci cewa wasu idan suna da rauni cikin addinin musulunci da wajen yada sunna, sai ga in an faɗi wani abu sai su dinga inkari, alhalin wannan abin yana da dalili cikin littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganu na malamai na ƙwarai daga na da har zuwa wannan lokacin da muke ciki. Wannan kuwa shine magana akan cewa da dama daga cikin salafawa suke na in za su yi wa Abdul Jabbar raddi suna kiransa a matsayin bawan Maimuna, wanda kuma hakan ba ƙarya ba ne, bawan Maimuna ne, domin ya bayanin cewa ita ce a babbautarsa, ita ce a babbautarsa, kamar yadda babansa ne wannan waƙar, shi kuma ya yake rera ta, kuma da ɗan wansa ya ci gyaran sai ya nuna cewa wannan ilhadi ne cikin sunan Allah, don Maimuna bata cancanci a bauta mata alkawari, a bauta mata ba, lantana da alkawari a wajenta, wai alastu bi rabbikum, muka ce bale ya munatu, wanda wannan kafin haka ake jingina shi zuwa ga bautar ita wannan munatin. Ko da ba shi ya waƙa ba, amma ya fito na ba ta kariya, kamar da karatuttukan mu na gaba za su bai.
Duka kulluhum mu gaba ɗaya bayinki ne ya munatu. Tun ran alastu bi rabbikum na shaida ke ce munatu.
Bi rabbikum, muka ce bale ya munatu, wanda wannan kafin haka ake jingina shi zuwa ga bautar ita wannan munatu. Da ba shi ya waƙa ba, amma ya fito na ba ta kariya, kamar da karatuttukan mu na gaba za su bayyana. Ya sa ma mu bayanin da muke shine cewa tattauna da duk za a yi da shi wannan bawan Allah, ya dace a tattauna da shi akan ma ya dawo musulunci tukunna, ya tabbatar da ba Maimuna yake bauta ba, Allah yake bautawa, sannan daga baya duk wata shubha sa a zo zancen warware ta. Amma almuhim kan mu ma jawabin namu ya kasance kawai da baki ne ba dalili akan abin da muke bayyana. Daga cikin abin da ke nuna mana babu laifi jingina mutum bautar wani idan shi yake bautawa sabanin Allah subhanahu wata'ala, littafin Allah da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantacciya sun nuna mana irin waɗannan ababa. Daga ciki za mu kawo dalilan ne a gurguje, tun da nasiha ce ita ma a gurguje 'yan mintuna ne. Faɗin Allah subhanahu wata'ala, a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ce ka bani labari, ko shin baka ganin wanda ya riƙe abin bautarsa, ilahahu ai ma'budahu, hawahu, san zuciyarsa. Sai Allah ya sanya san zuciyarsa ita ce abin bautarsa. Afa anta takunu alaihi wakila, shin kai ne za ka kasance wakili a gare shi, wajibinci gare shi? Kaga ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda ya riƙe san zuciyarsa ita ce abin bautarsa, ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka nan shigen ayar wannan cikin suratul Furqan kenan, aya ta 43. Shigen ayar Allah ce afara'aita, wace ara'aita, wannan afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, Wa adallahu Allahu ala ilm. Ce ba ni labari ko ya kake gani wanda ya riƙe abin bauta wasa son zuciyarsa, sai Allah ya batar da shi ala ilmin, akan ilimi. Ya san gaskiya ba zai bi ba, don san zuciyarsa da yake bautawa ya fi rinja da ita akan bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wannan suratul Jasiya kenan a ta 23. Haka nan Allah ya ba mu labari yake cewa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna musu a yayin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara, sunan baban nasa kenan, atattakhidhu asnaman aliha, shin kwa riƙi gumaka a matsayin ababen bauta? Kwa riƙi gumaka su kasance ababen bauta naku? Kaga sai Allah ya jingina musu bauta ta gumaka, ya jingina musu bauta ta gumaka, da wannan shi ma tana cikin suratul An'am aya ta 74. Haka nan Allah ce haula qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, lalle waɗannan su ne waɗannan mutanen namu sun riƙi koma bayan Allah ababen bauta. Haka nan suratul Kahfi aya ta 15, wattakhadhu min dunillahi alihatan yakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi ibadatihim. Allah ta sun riƙi koma bayan Allah ababen bauta domin su kasance ɗaukaka a gare su. Allah ce a'a, sayakfuruna bi ibadatihim, lalle za su kafirce bautar da suke wa waɗannan ababen bautar ta. Sai Allah ya sanya wannan abin da suke bauta, sannan ya sanya su kuma a matsayin ababen bauta ga wa'ancan da wa yakununa alaihim didda, sannan ranar alkiyama za su kasance makiya a gare su. Ga ayoyi nan dai birjik wanda suke nuni akan haka. Don haka jingina mutum ga abin da yake bauta, mai bautar rana, mai bautar wata, mai bautar tauraro, mai bautar kaza, wannan babu laifi a addinin musulunci. Wanda a hadisi kuma mun gani wanda gashi nan Bukhari da ya rawaito shi da Bagawi da kuma Ibn Hibban da sauran malamai sun rawaito wannan hadisin mai albarka, wanda shi al-Imam Ibn Hibban Allah ya gafarta masa ya rawaito shi a wani babi da ya masa, ya ce zikru zajri an yakuna al-mar'u abda dinari wa dirhami. Ya ce ambatan tsoratarwa akan bawa, sunan babin kenan, bawa ya kasance bawa na dinari da dirhami. Ko kaga sai ya bayanin wannan filla-filla, wanda kuma a ina ya samo shi, ya kawo sanadinsa har zuwa ga Abu Hurairah zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta isa abdud dinari, ta isa abdu ad-dinar, ya ce ta isa wa abdu ad-dirham wa Abdul qatifa wa Abdul khamisa in utiya radi wa in muni'a saqit. Kaga wannan sai mana gane dan an ce ta isa Abdul dinar, aka ce Abdul dinar, Abdul qatifa, da me wannan abin da suke bautawa koma bayan Allah subhanahu wataala. Wanda abin da ake nufi da ta isa Abdul dinar, kamar yadda malamai suke cewa manufa mummunan addu'a ce ake wa mai yin haka, aka jingina shi ga wannan dinaran ko dirhami da cewa shi bawansa ne, saboda ba abin da yake banda abin da zai yi kamar ya na yi wa wannan abin hidima na in tufafi ne ya sa ya goge ya wa kullum tunaninsa ya zai sa kaya masu kyau ya kece ne ya sai dawo kamar bawansa, saboda shi ne a ta'allake a zuciyarsa ba Allah subhanahu wata'ala ba. Har ya kai akan tufafi zai iya duk komai dan dai ya sa kaya, ba shi ba zai tafi tsirara ba sai ya sa kaya first class da ababe makamantansu. Haka nan malamai sun ambaci littattafansu abin da yake nuni akan cewa za a iya jingina mutum zuwa ga bautar wani Allah in har ya kasance yana aikata, kamar yadda ya zo a cikin littattafai masu yawa. Daga cikin littattafan da akwai Minhajut Ta'sis wa Taqdis, Minhajut Ta'sis wa Taqdis fi kashfi shubahati Dawud bin Jarjis.
A shafi na 26 da na babban malami Abdullatif bin Abdurrahman bin Hassan bin Muhammad bin Abdulwahab Ali Sheikh, Allah ya gafarta musu baki da. Yake ambata ya ce wa gayatu matlubihi, mafi abin da yake buƙata, ya ce rida, shine yarda da me, rida ubadil qibabi ne, ya yarda da masu bauta mai kaburbura. Na an ce alkibab wannan ginin da ake babba a saman kabari, husumiyan nan da ake kaga, sai ya jingina mai bauta ga mai ga masu bautar kaburbura, ya ce ubadul kibabi, kaga ya ambata. Haka nan a dai littafin yake cewa qad sadaqa al-iraqi fi jumlatin wahida min hadhihi al-jumal. Yana yi wa shi wani al-iraqi raddi, yana cewa lalle yayi gaskiya a cikin ɗaya daga cikin abin da ya faɗa. Hiya qawlu, shine faɗinsa, fa hiya fil qulubi amradun, shi wannan abin a cikin zukata cuta ne. Muraduhu, abin da yake nufi, qulubu amsalihi, shine mai zukatan makamantansa, wa shi'atihi, da zukatan ƴan ƙungiyarsa, mutanensa, min ubadil awliya'i wa salihin, da cikin masu bautar waliyai da salihan bayi. Yace fa na'am, haka ne, fi qulubi maradun fa zadahumullahu marada wa lahum adabun alimun bima kanu yakdhibun. Wane ne faɗa haka? A Sheikh Abdullatif bin Abdurrahman Ali Sheikh, Allah ya gafarta masa shi da kakan nasa da iyayen nasa baki ɗaya, ya datar da mu da su izuwa dai. Haka nan ya tabbata cikin littafi mai suna Al-Ithaf fi Radd ala Sihab na Abdullatif da bin Abdurrahman dan Ali Sheikh, a shafi na 27 yake cewa wa yaj'alu ubadul awliya'i was salihin, hakan yana sanya masu bautar waliyai da salihai bayi, wanda wannan shine muhallin shahidin namu. Da suna bautawa waliyai da salihan bayi, sai aka jingina su zuwa mai su ne ababen wani wai ya dinga cewa wai ina ganin bai halatta ba, wallahi alam. Wannan magana ce wacce ba ta da tushe cikin addinin musulunci. Haka nan kamar yanda ya zo a cikin abin nan Taysir Al-Aziz Al-Hamid fi sharhi kitab at-Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid na Sheikh al-Islam Sulaiman bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, ya ambata har a waje 44 yana ambatan ubadul qubur, ubadul qubur waje na 44 a cikin littafinsa. Kaga wannan yana nuna ma mai halaccin yin hakan ke. Haka nan faɗin bayi na Masih, mun ga waƙa ta Ibn al-Qayyim wanda ya sanya mata suna da na Ra'i'a fi raddi ala Ubadil Masih, ala Ubadil Masih. Mun gani yadda ya fara aya Ubad al-Masih ko aya Ubad al-Masih, abin da ya fara kenan ko a Ubad al-Masih, ka a Ubad al-Masih haka ya fara. Don haka shi ma wannan ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin Ta'sisu Taqdis fi Kashf Talbis Dawud bin Jarjis, shi ma malam ya ambata mana akan su masu bautar almasih, kamar yadda yake cewa wa za'ama annama katabnahu mutadamminun litanaqqus rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya raya cewa abin da muka rubuta yana ɗauke da tauye haƙƙi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa salafu fi zalika, magabatansa akan haka, sai ce me, ubadul masih, masu bautawa almasih, annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga sai nuna mana me, ya nuna halaccin haka, wanda ba mai jan aka aka sai wanda bai bincika ba kafin ya yi raddin da yake so yi. Haka nan Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, yana ambata cikin raddi da yake yi ga malahida da kuma su arnan, A cikin wata risalarsa mai suna Aljawab Sahih fi Raddi ala Ubadil Masih. An gane ko sunan me? Sunan littafin kenan, Aljawab Sahih fi Raddi ala Ubadil Masih, shine muhallin shahidin namu kenan ko. Sai kuma malamai sun tabbatar, sun ga a cikin littattafansu su ce ubadul mala'ika, ubadul shayatin, ubadul anbiya, ubad as-salihin. Wannan tabbatacce ne. Wanda in ka duba cikin littafi mai suna Al-Awasim wal Qawasim idabbi an sunnati Abil Qasim, mujalladi na 8, shafi na 373, yana faɗin cewa walidhalika zakara fi qawlihi, saboda dan haka ne ma Allah ya ambata a cikin faɗinsa, wala yashfa'una illa liman irtada, kuma ba za su ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Annahu hakika shi raddun, wannan magana kenan raddi ce li qawli ubadil mala'ika, ga magana ta masu bautan mala'iku, ilal mushrikina, daga cikin mushrikai, alladhina yaz'umuna annaha tashfa'u lahum, wanda suke raya cewa mala'iku za su cece su. Kaga sai ce ubadul mala'ika, raddun liqauli ubadil mala'ika. Da haka babu laifi mai bautar abu, in ma cingan kake bauta, a ce ma kana bautar cingan, in alawa, in kiyashi, in sama kake bauta, ko kasa, ko rana, ko wata, ko tauraro, ko wani annabi, ko abu makamanta haka, duk gaba ɗaya ya halatta jingina mutum ya zuwa ga wannan abin da yake bautawa, tare da kudurta cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa banda Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Haka nan zuwa cikin littafi mai suna Al-Aqdu Tamin fi Sharhi Ahadithi Usuluddin, na wannan babban malam Hussein bin Ghannam, wanda ya rasu a shekara ta 1225, Allah ya gafarta masa. Yake cewa walan yufarriq, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da addini, ya ce ya isar da saƙon Allah, ya yaƙi duk wanda ya kafa cewa Allah, to bai rabe baina ubadi shayatini, daga tsakanin mai masu bautar shaidanu, wal jinni, da masu bautar aljanu, wal ashjari, da masu bautar bishiyoyi, wal asnani, da masu bautar gumaka, wa baina ubadil mala'ika. Kaga duk waɗannan za a ce ai abubuwa ne wanda shaidan, aljanu, bishiya, gumaka da makamantansu, duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda ba za mu ce suna da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Aljani a shaidan mutumin banza ne, ko halitta ce wanda Allah ya halicce ta a wulakance. Aljanu da musulmai da arna, amma abin da ake nufi wanda ake bauta arna, bishiyoyi kuma wata halitta ce ta Allah wata ba ta cutarwa, ba ta amfani. Haka gumaka su ma haka, kirkirar ta aka yi, ba su da kima kwata-kwata. Sai ce bai bambance tsakanin waɗannan ba, wa baina ubadil mala'ika, da mutane masu kima kenan ko halittu masu kima, tsakaninsu da masu bautan mala'iku, wal anbiya, da annabawa, rusulil kiram, da manzanni masu karamci, wa sa'ir salihin min al anam, da ragowar salihai cikin bayi. Yace bal qatalahum sallallahu alaihi wasallam, sai dai yanda labari yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rarrabe tsakanin mai bautar shaidanu da mai bautar Annabi Isa ba, duk ya yake su baki ɗayan su. Wastabaha dima wal amwal, ya halatta dukiyarsu da me da kuma jininsu, zuwa ƙarshen abin da malam ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. A wannan jawabin namu ya fitar mana da cewa lallai hakika ɓoye cewa dan mun ce da Abdul Jabbar bawan Maimuna cewa wannan bai halatta ba, ba mu san inda rashin halaccin yake ba. Dan Allah muna haɗa duk wanda yake ganin hakan bai halatta ba ya ji tsoron Allah ya gaya mana gaskiya, wallahi tallahi za mu janye. Amma in ba haka ba mun san son zuciya ce, son zuciya ne wannan tsagwaranta. Da haka babu laifin jinginawa mutum zuwa abin da ya kasance yana bautawa. In ko ba ya haka ba, ko mutum na ganin inkarin haka, hakika ko dai ya binciki iliminsa, ko kuma ya kasance yana raina wannan bautar da yake wa wannan Allah ne, ko kuma ya kasance ya yi muwafaka da shi cikin wannan ababen da ya faɗa, sai yana tausaya masa cikin ababen da ake masa raddi a kansa.
Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu zuwa daidai da aiki da daidai, da kuma datar da mu zuwa gaskiya da aiki da gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.